Daga ƙarshe da Ahmad Faruk da Aliko Dangote ya bankaɗo zargin wata badakalar kuɗaɗe a kansa, ya sauka daga kan mukaminsa a yammacin wannan rana kenan ta ranar Laraba 17 ga watan 12 na shekarar 2025. Shugaban hukumar mai kula da harkokin mai da hada-hadarsa, shige da fice da tace shi da kuma sarrafa shi, wato Ahmad Faruk, ya sauka daga kan kujerar tasa kwanaki 3 kenan bayan zargin badakala da Aliko Dangote ya ayyana bankaɗo wata badakala ta aƙalla dala miliyan 5 da Aliko ya yi zargin Ahmad Faruk ya biya wa 'ya'yansa ƙwaya huɗu kuɗin makaranta da shi. Ta cikin wata sanarwa da ta fita a yammacin wannan rana kenan daga fadar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta hannun mataimakin kan kafafen yaɗa labarai Bayo Onanuga, ya tabbatar da cewar tuni ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunan wani ga majalisar dattawa domin tantance shi ya maye gurbin Ahmad Faruk da ya sauka, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa da majalisar dattawa sunan Injiniya Aliyu Sa'idu Muhammad domin tantance shi ya cike wancan gurbi. Wannan yana zuwa, kamar yadda na ambata muku, bayan zargin da Aliko Dangote ya fito ya kuma tallata wa duniya na cewar Ahmad Faruk da ya sauka daga kan kujerar nan tasa ya biya wa waɗancan 'ya'ya nasa ƙwaya huɗu aƙalla dala miliyan 5, da idan an juya su a kuɗin Najeriya ya ta sama biliyoyin kuɗaɗe. Da kuma wannan zargi na Aliko Dangote ya jefa tuhuma akan Ahmad Faruk. Tuni ma hukumar nan ta ICPC ta ayyana gayyatarsa domin dai fara gudanar da bincike kan wancan zargi. Sunana Fuad Kabir Mai Tata.